Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani dai, al'ummar Maiduguri tana neman gudunmuwar gaugawa daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha. Ruwa dai ya ɓalle, inda mutane ba zato ba tsammani ruwa ya yi ambaliya a cikin jihar ta Maiduguri. Inda ruwa ya dinga shiga cikin gari kwararo-kwararo, saƙo-saƙo, inda har wasu suka zanta da aka yi da su suka ce an yi asarar rayuka.
Har hayaki yake, ruwa ne.
Idan dai kuna gani, za ku iya gani ga yanda shi asalin babban dam ɗin da suke cewa, kuna gani cewar dai babban dam ɗin ga ya nan ya ɓalle, ruwa na hitowa. Kuma wannan dam ɗin suna cewa ba hanyar bace ba ta inda yake hidda reserve, wato hanya ce ya yi wa kansa shi wannan ruwa, inda har kuma yake fitar da hayaƙi sakamakon ƙarfin hitar da yake yi yana tunkarowa cikin garin na Maiduguri.
Wannan shine Alau Dam.
Mutane da dama dai suna ganin kamar gwamnati
Yawun gwamna ya fito yana wai ruwa bai ci Borno ba.
ruwa madatsa inda za a ba tare da ya yi wannan ambaliya ba.
Tsakani da kai, bawan Allah, yanzu kai gidanka aine duk wani ɗan Borno sai ruwa ya gama da Borno, kai babu inda ya rage.
Amma suke cewa gwamnati ta yi sake ba ta yi wannan aiki tuntuni ba.
Babu ma inda ya rage, gaba ɗaya ya ci gwamnati house. Ni yanzu abin bakin ciki ma har makabarta ya tono.
Inda suka ce ga yanan ruwan ya ɓalle ya shigo cikin gari, inda aka yi asarar wasu rayuka daga ciki.
Ba abin da ya rage. Ana maganar saka banza. Nan post office ne, nan bola ne, nan post office, ku ga ruwa daidai nan. Ku ga duba yadda ruwan yake gudu a jikin kafa na, sake zuwa yake, bai ma tsaya ba, ƙara zuwa yake.
Haka zalika mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu yayin da suke shiga cikin wannan ruwan suke bayani.
Dan Allah ku taya mu da addu'o'i, wannan abin ya fi ƙarfin mu.
Kamar yadda kuke gani dai ga yanan al'umma suna tofa
Kuke gani haka, wannan shine ƙofar Shehu, ƙofar mai martaba. Wannan shine babban masallacin mu na garinmu na Maiduguri. Yanda kuka sani, a Najeriya shine masallaci mafi girma, a Afirka shine masallacin da yake na uku. Ruwa ya shiga cikin sa. Yanda kuke gani, ga gidan mai martaban mu can, kuna gani gidan mai martaban mu ma ruwa ya shiga. To ku taya mu da addu'a, ƴan uwa da abokan arziki. Kuna gani ne yanda ruwa ya ci a garinmu na Maiduguri. Kuna gani ne, muna neman addu'an ku, muna neman addu'an ku, muna neman addu'an ku, muna cikin wani hali, ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a, Maiduguri, Maiduguri.
Mutanen jihar garin suna zantawa ana cewa suna cewa wai cewar gwamnati da saninta wannan abu ya faru.
Wani yanki da ruwa kan saman kwanon gidan mutane. A dube shi ga can.
Kuma idan ka tsaya ka duba babu ta yadda za a yi ka ce da sanin
Kai, ruwan nan fa karuwa yake ba jama'a. Da Allah ya taya mu da addu'a ba. Ruwan nan fa wallahi sai karuwa yake to. Kai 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 kai. Ba alamun raguwan da yake yi.
Wallahi karuwa yake ga gidan nan.
Da Allah ya taya mu da addu'a.
Wannan dai abu ne wanda suke faɗa cewa tun da Allah Ubangiji ya halicce su kimanin shekara 40 zuwa 50, waɗanda ke ba da rahoton suna cewa ba su taɓa ganin irin wannan ibtila'i ba.
Kai, ruwan nan fa ba kyau ba. Sai du'a yi wallahi. Da Allah ya taya mu da addu'a jama'a.
Inda waɗansu suke ma cewa wannan jarabta ce da suka yi ga Allah Ubangiji ya turo musu wannan bala'i. Inda ruwan ya cinye abubuwa da dama, waɗansu ma ba su fitar da kayayyakinsu da ke cikin gidajensu ba. Kuma wasu da dama suka samu matsaloli da dama dangane da wannan ƙarfin ruwa da yake shigowa a cikin garin na Maiduguri. Ya zuwa dai yanzu gwamnati dai ta hito tana ba mutane haƙuri akan cewar su ƙara yin haƙuri, in Allah Ubangiji ya yarda za a samu sauƙin wannan abu. A yanda ake tunani cewar idan ruwan ya lafa za a iya zuwa a ƙara tare hanyar da wannan abu zai ƙara afkuwa. Amma dai duk da an gaya wa mutane hakan, suna ganin kamar sakaci ne na gwamnati, amma kuma ba sakaci ba ne na gwamnati. Mu dai kiran da muke yi ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ta taimaka ta kawo ma waɗannan bayin Allah ɗauki na gaggawa, sakamakon wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya faɗa musu. Sai mu fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsare gaba, waɗanda wannan abu ya shafa Allah Ubangiji ya maida masu abin da ya fi zama alheri. Inda kuma hakan bai faru ba, Allah Ubangiji ya tsayar da abin iya nan, kada Allah Ubangiji ya sa ya ƙara faruwa a wasu wurare. Da fatan in yau ne zuwanka wannan
Andiya muram mana no jama so a taya mu da addu'a, nan gari Maiduguri ne. Gashi nan gidan Shehu ne, bayan gidan Shehu arin gawa fata shaware inje ya zo na andiya muram mana no jama so. Wallahi muram da sai ta yi mura yana. Ar suron gurin da yin goya. Wallahi.
Daga abin da ya fi ƙarfin mu.